Yan uwa, barkanmu da ƙara kasancewa da Arewa Teach. Yau za mu yi bayanin yadda ake editing na hoto kamar yadda muka fidda samfurin hoton da za mu yi editing. Muna ƙara sanar da ku cewa mun buɗe page a Facebook mai suna Arewa Teach, wanda za ka iya aika da saƙon tambayar ka ko ƙarin bayani ko wani abu makamancin haka. Sannan muna da group na WhatsApp wanda shi ma akwai link ɗin shi a comment, wajen comment da kuma description na wannan bidiyo. Bayan haka sai mu je mu ga gabatar da tutorial ko kuma editing na hoton da muka cire samfurinsa. Da farko, wanda suka kasance ba su da PicsArt sai su je Play Store su yi searching na PicsArt, wanda za su gan shi kaman wannan, kaman kalan wannan. Bayan kun ɗauko shi, sai mu buɗe shi kamar yadda yake a nan wajen. Bayan mun buɗe, daga nan sai mu selecting na hoton da muke so mu editing, tunda cewa mun fidda ko mun yi fidda samfurin kalan hoton da za mu yi editing, to bari mu ɗauko shi sai mu yi editing ɗinsa kamar yadda muka shirya. Kamar haka mun yi selecting na hoton. Daga nan wajen akwai tsarika ko kuma in ce dukkan wasu muhimman abubuwa na wannan application wanda da su ne ake yin editing. To sai ka duba akwai wajen da aka rubuta tools kamar nan wajen kenan, sai ka taɓa shi. Wannan ka taɓa shi shine zai fito da abubuwa kamar haka. Daga nan wajen akwai wannan abun wanda yayi kamar wani abu dai haka, sai ka taɓa shi. Wanda in ka taɓa shi zai nuno ma haka, sai ka yi dragging da ɗan yatsanka wajen inda kake so ka cire kurwar ko kuma inda kake so ya fita daga jikin mutum ɗin. Bayan ka gama marking ɗin wajen, sai ka daga saman nan sai ka taɓa wannan alamar, wanda in kana taɓa shi shine zai nuno abun ya fita kamar haka, wanda daga nan za ka iya ƙara tsayin tarwatsewar jikin da kake so yi kamar haka ko wani makamancin haka ko haka, wanda shi kuma haka zai rage quality sa da dai sauran abubuwa makamancin haka. Wanda za ka iya canza kalar hoton kamar yadda nake canza shi haka zuwa yadda kake so. Kamar daga nan haka ka ga abun ya fita yanda in baka lura sosai ba ma ba za ka ga na gefe-gefen nan ba. Wanda da haka ake editing na hotuna wanda suke da kaman alaƙa da irin waƴannan, wanda za ku iya yin editing naku kuma kamar yadda nake yin wannan. Bayan ka kammala editing na yadda kake so abun ya kasance kamar haka, bayan ka kammala, daga nan wajen akwai alamar marking wanda yake nuna good. Wannan in ka taɓa shi shine zai kawo ka nan wajen. Daga saman nan ma sai ka ƙara taɓa wannan abun, wanda daga nan sai ka zaɓi save a nan wajen, sai ka taɓa wannan, wanda shine yake nuna cewa ka yi saving ɗin shi a gallery na kan wayanka. To haka dai, haka za mu ci gaba da kawo muku tutorial na editing na hoto da kuma editing na bidiyo da kuma tutorial akan WhatsApp da Facebook da Twitter har ma da Instagram insha Allah. Ku kasance da Arewa Teach a kowane lokaci domin samun tutorial masu alaƙa da ilmantarwa da nishaɗantarwa. Kada a manta a taɓa alamar subscribe, sannan a taɓa alamar like da comment domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da shiri. Mun gode.